Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wani lamari yana faruwa a cikin department Keta, cikin commune ta Ogohoaman, inda an hango wani makiyayi ya sa bisashe a cikin gona wata mata. To muna kira ga hukumominmu na department Keta su dinga diba lamarin nan, su dinga diba lamarin makiyaya da manoma. Bai kamata manomi ya noma ba kuma makiyayi ne zai zakkuwa ya ci amfanin wannan noma. To su manoma ba su da mahimmanci ne? To ya kamata duka hukumomi na mutane ɓangare biyu ne, da manoma da makiyaya, duka ku ne ke jagoranta su. To ku ne ya kamata ku ɗauki doka, ku yi ɗauki doka ku ta yi aiki, saboda gaskiya ana ci da haƙƙin manomi. Duk lokacin da manomi ya yi noman shi, tun daga noma har ya kai wurin ɗiba amfanin gona, ba za a bar manomi ya ɗibi amfanin gonar shi ba. Kakin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, idan farko ne ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka Media TV, kuma na subscribing, ku sharing. Muna kira zuwa ga shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki dangance da wannan lamurka da suke faruwa a cikin ƙasarmu ta Nijar, musamman ta fannin manoma da makiyaya. Wannan lamurra da kuke gani, idan an kai wasa da su, za su zamanto ruwan dare game duniya, za su zamanto abubuwan da talaka ba zai iya walwala a cikin ayyukan da zai dinga yi ba, kuma ba a samun wani tallafi daga gwamnati. Akwai tsadar rayuwa a cikin karkara wajen fannin talakawa. Talaka yana cikin wata tsadar rayuwa wanda yana neman tallafi ga gwamnati. Tunda ɗan kwana-kwanan nan da ya mun ji wasu audioka da suke yawo da cewa mutane suna neman agaji ga gwamnati wajen fannin abinci. Abinci ya yi tsada kuma talakawa ba su da kuɗin sayan abinci. Ya kamata gwamnati ta dibi wannan lamari da idon basira kuma a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki. Idan za a ba talakawa abinci ba kyauta ba, ko da da rahusa ne za a ba su shi, abin zai musu sauƙi. Amma a yalwanta shi wajen ba da shi, saboda ba a tiya a ba da tallafi ga talakawa, masu kuɗi ne za su amfana. Muna kira ga shugabobinmu na kwamin-kwamin da na sakatar-sakatar baki ɗaya. Ni sunana Idris Suleiman, ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire. Wannan kira ne da nake yi. Masoyinka shine zai ganin ka kuskure ya ce ka gyara kuskurenka. Maƙiyinka ko ya ka kuskure ba zai ce ka gyara ba, saboda yana son kai ɓanna, saboda gobe ya samu abin da zai yaɗawa. To wannan talaka da suna kuka su ne ke zaɓen ku. Don haka duk lokacin da suke da buƙatar wani taimako daga gare ku, to ku ƙoƙarin taimaka musu da abin da kuke da shi. Dan ba za a iya biyan talaka ba, talaka ba abada ba za a iya biyan shi ba. Don haka muna kira gare ku,